Dinna.
Sin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi. Jiya mun yi darasin da muka ce kafin ka sayi e-bike, mun faɗi abubuwa guda 10, daga 1 har zuwa 10, wanda za ka bi ka sayi e-bike, ka yi abu amfani da shi ba tare da ɓacin rai ba. Muka ce akwai abin da za mu nuna a aikace kafin mu zo mu rubuta takarda. Akwai abin da za mu nuna a aikace, muka ce practical, a aikace. Na farko akwai abin da muka faɗa, mun ce riding position. Riding position, inda za ka hau ɗin ka sani, wannan ba sai ba abun nuna. Muka ce wajen ka ya zama ba tudu da kwari ba, ko ƙasa ya yi yawa, ko duk inda dai akwai wahala ta yadda tayan ka ɗin zai makale, ko akwai tudu sosai yana shan batir. Wannan ba abun nuna ba ne. Na biyu muka ce frame. Za ku ga a nan akwai frame kala daban-daban, duk da yawanci 20 ne, duk yawanci 20 ne. Akwai mai su 28 wanda an riga an zo an ɗauka mun gyara. Akwai ƙasa da wannan wanda ba taya, wanda ba dama an fitar da shi. Yanayin frame ɗin da kake so ka hau, kamar wannan seat nashi yayi gajere in mutum dogo ne, kamar wannan seat nashi yana ƙaruwa, yana wannan yafi wayannan ma sosai, kamar wannan shi ma haka duk, amma 20 ne. Wannan mai taya ukun kuma za ku ga hadawa muka yi, nan gaba zan samar. Na riga na gama komai, ban ɗaura batir ba, ta yadda za a dinga amfani da shi. An mayar da shi tricycle kenan, e-bike kuma tricycle. Akwai na bature amma yana da tsada. Muka yi wannan ta yadda za mu hau. Ba ni da lokaci, ban tsaya na yi wannan ba, ta yadda in kai haka tafiyan gaba, na riga na sa wannan abin change over. Idan kai haka kuma reverse, in kai haka gaba, wanda nan gaba za mu ɗaura batir. Wannan shine ma'ana frame. Ka kula da wani irin frame kake buƙata. Na uku kuma muka ce after market, abin da in ya lalace shin za ka samu a kasuwa? Akwai wanda bature ya yi ya ajiye a kasuwa, in wannan ya lalace za ka je ka sa, shi ma yana ƙara keke daraja. Yanzu wannan cell ɗin an kawo ta na wannan keken ta 36 volt, amma kuma da cell guda ɗaya ne ya ƙone a ciki, babu cell ɗin a kasuwa. Yanzu dole mun riga mun cire keken, wanda ya kawo shi a Katino in yayi wasa zai zamo masa asara ko kuma ya karya ya sayar. Saboda me yasa? Batir ɗin da muka cire ba cell ɗin nan da zaka samu ka sa, sai dai ka je ka sayi cell ko na power bank ko wani abu ka yi construction, hakan kuma zai costing naka kuɗi da yawa. After market, da a ce akwai cell ɗin nan a kasuwa, za mu sayi guda biyu kawai mu sa. Yanzu sai dai in sa mar cell ɗin Samsung, kuma zai kashe kuɗi da yawa kafin a yi sa. Shine muka ce abin ya zama akwai after market nasa ko babu. Idan babu, darajansa zai ragu. Wannan BMS ne, babu irin wannan a kasuwa. Shi ma haka, sai da muka cire muka sa BMS haka, wanda kuma akwai tsada. Irin nashin nan fa akwai wayoyi da yawa a jiki, akwai hanyoyi da yawa mai haɗawa in bai iya ba wani abin sai ka gan an haɗa zai zama ba zai yi ba. A ina za ka samu a kasuwa? Ba za ka samu ba. Haka wannan cell ɗin shi ma da muka zo na wani keke jiya na haɗa na bayar, ya mutu. Guda 20 na cire mar guda 15 ne ko nawa, ina ga ko 14, na mayar da shi 24 na sa a wani keke. Wanda ya rage nan kuma na haɗa 12 volt, ga BMS sabo na ɗaura, yanzu zan yi amfani da shi a haka, amma babu shi ma a kasuwa. Wannan batir ɗin shi ake kira lithium polymer, lithium polymer, wanda ba za ka samu ba sai dai ka sayi power bank. Za a samu irin wannan ko gajere a cikin manya-manyan power bank, sai ka zo ka haɗa. Wannan zai karya darajar keke saboda ba kayansa after market. Wannan batir ɗin shi ma haka, ana kiransa nickel cadmium. Wannan batir ɗin, cell ɗin nan shi ma gashi babu akwai a kasuwa amma ba za ka samu a kusa ba. In a intanet ne za ka samu, wanda kuma ƙarfinsa bai da ƙarfi sosai. Don haka ma mutumin ya yi cancel ɗin keken, ya ce in ɗauki batir ɗin, ya mayar da shi keke haka. Batir ɗin haka kuma gaba ɗaya ba za ka je ka samu a kasuwa ka saya ba. Abin ka tuno irin na da, za ka yi ta shan wahala. Haka wannan batir ɗin asali wanda ya dawo a jikin keke, gashi nan mai ƙarfi, lead acid batir, amma wannan ya mutu, ba za a samu irin wannan a kasuwa ba. Original ne wannan, sai dai ka je ka sayi mai local. Wannan local ne na kasuwa, gashi mai shi ya saya ya zamo masa asara, ya zo ya zubar, ko kuma yana so A sayar da shi saboda me? Ba original ba ne. Muka ce abin da za ka siya ya zama akwai aftermarket nashi. Abu na huɗu, abu na huɗu mene abin da muka yi a wannan? Ina takardan ku wanda kuka rubuta? Na huɗu muka ce akwai me? Power. Power, za ka ga me power? Ƙarfin wannan, ƙarfin tafiyan moto ɗin. Dukkan moto da suke nan wajen akwai, bari mu ɗauki ɗaya in za mu ga power a jiki a rubuce kamar wannan. Idan ka duba ko ta ciki ko ta waje, za a rubuta ma power. Babu a jikin nan, ba za ka iya gani ba a jikin motan. Zo ka yi zooming a nan wajen. Wannan shine power. An rubuta 350 sai aka sa W. 350 nan ma'ana 350, W ɗin kuma watt. Sai aka ce 36V, ma'ana 36 volt. Wannan shine power. Wannan keken power sa watt nasa 300 da nawa? 350. Wayan nan kuma yawanci 250. Wannan duka yawanci har da na wannan duka 250. Wannan amma voltage nasu duk ɗaya ne, 36. Wannan kuma voltage nasa 48, amma ban sa duka ba. Wannan voltage nasa kuma ba 40 da 24. Muka ce idan power yayi yawa, keken zai gudu. Da wannan ya zama 500, za ka ga za ka ɗauki mutum, ka ɗauki kaya kuma ya yi move. In ya zama 700 ya fi sosai. In ya zama 1000 za ka ji kamar mashin, za ka dinga ɗaukan komai, kuma guduwansa yana ƙaruwa. In 24 ne voltage ɗin, powansa 250, a cikin awa ɗaya zai kai ka kilomita 30. Idan ya zama 48 fa, zai kai ka kilomita 45. In ya zama 60 fa, zai kai ka kilomita wajen 60. In ya zama 72 fa, kilomita 80 ko 90. Za a rubuta ma wani abu haka KLH, kilomita per hour, kilomita per hour. Za a ce maka a cikin awa ɗaya zai kai ka kilomita 20, zai kai ka kilomita 30, zai kai ka kilomita 40. Wannan shine me muka ce power. Abu na gaba fa, sai muna da motor types. Motor types. Moto ɗin menene moto? Shine hub ɗin da yake ɗaukansa yake tafiya. Akwai types, ire-irensa suna da yawa. Akwai, muka ce abu biyu ne. Na farko akwai mid drive. Mid drive wannan shine muka ce motansa a tsakiya. Motansa a ina? A tsakiya. Za ka ga a tsakiya wannan shine yake waina shi, babu a gaba, babu a baya, yana ina? Yana tsakiya. Amma sai dai wannan motan zan zo in yi bayani, ba mai ɗaukan mutum ya tafi ba ne, mai tayawa ne. Za a ce kawai assisting naka zai dinga yi, za ka ga yayi laushi yana taya ka, amma ba wai za ka danna don haka bai da throttle kwata-kwata. Wannan giyansa na wannan ba throttle. Kawai in ka sa batir nasa sai ka kunna, in ka danna wannan high, in ka danna low, kawai zai dinga yin laushi kamar irin sifili na da. Motan baka mayar da hankali ba, akwai mai tafiya, akwai mai taimakawa. Wannan yanzu bai sani ba, aka tuno ya ɗauka mai tafiya ne ya siya ya dawo da tsada, kuma ashe ba mai tafiya ba ne. In baka sani ba za ka je ka yi asara, baya tafiya. Kawai in ka sa batir nasa, yanzu na kukkunce, na ce baya tafiya, bai yadda ba, shi yasa na kunce. Yanzu zan yi bidiyon, zai ga bidiyon. Za ka sa bai da controller ma, za ka sa batir nasa nan sensor ne kawai, yana tafiya yana taimaka ma. Ba wai zai ɗauke ka ne ya gudu ba, zai laushi yana taimaka ma. Wannan mid drive kenan, wanda motan shi a tsakiya. Akwai kuma muka ce mai mota a gaba. Wannan gashi nan motansa a tayan gaba, shi ma kira ne irin na da, yanzu an daina mai tayan gaba yawanci. A tayan gaba, in dai wajenka akwai tudu sosai ko akwai tudu da kwari da ramuka da duwatsu, wannan ba zai maka ba, saboda wanda yake hub a baya ya fi ƙarfi. Wannan zaka ga motansa a gaba kuma bai da Ba mai waya uku ne, bai da sensor, yana da abin nan da yawa. In ya lalace za ka kashe kuɗi da yawa. Za ku ga kwanaki na gyara, na cire na wani, na canza, har wajen kuncewa babu, sai dai na yanka da wannan. Ba wani nut ɗin da za ka kunce ka cire. An yi sa ba don a gyara shi ba. Yanzu in na gyara, zan je a yi min waldan dalma, sai yanzu in sa wani keke. Amma Bature bai yi sa ba, kawai in ka gama one use ne za ka jefa kwandon shara ko ka sa a Ajaokuta. Amma yanzu mun buɗe saboda muna so mu yi hikima, in muka gyara mu zo mu haɗa. Mai hub a gaba shi ma darajansa bai kai mai hub a baya ba. Sannan kayansa yana da tsada. Controllansa da wannan set za ka saye sa wajen abin 50,000 za ka saya in ka ce za ka gyara. Amma wayan nan fa in ka sayi abin 20,000, 25,000 za ka gyara. Mai hub a gaba. Sannan bayan hub a gaba muna da mai hub a baya kamar wannan wanda yanzu muka nuna, gashi hub nasa a ina? A baya ne. Ko ka ce moto ko ka ce hub. Wannan fa shi ma na gaban nan hub nasa a ina? Gashi nan. Ko ka ce moto ko ka ce hub, duka a ina? A gaba. Wannan fa shi ma hub ɗin gashi nan mun sa a nan, mun cire na keke ne muka ciccire wayan muka sa masu hub a gaba. Wanne ne mai daraja? Yawanci yanzu kawai na yanzu da ake kawa masu hub a gaba. Bayan hub a gaba, hub a baya kai. Bayan hub a bayan kuma muka ce akwai gear, akwai gearless. Wannan shine mai gear, wannan shine gear. Bari zan ɗan kira ka, ina karatu na wannan zan kira ka. A cikin hub ɗin wannan shine mai gear, yana da haƙori haƙori, in ka buɗe akwai haƙora a ciki, don haka ake ce mar mai gear. Za ka ga yana da wasu amfani kuma yana da disadvantage nasa, wanda yanzu za ka ga yawanci wannan kuma su ake cewa direct drive ko kuma gearless. Su kawai mayen ƙarfe ne a ciki da jan waya suke tafiya da ƙarfi, ba haƙori haƙori, ba giya. Ko a ce mar gearless ko a ce direct drive. Haka wannan ma duka ba su da haƙori a ciki. Haka wannan ma duk ba su da me, ba su da haƙori a ciki, direct drive. Haka wannan ma duk. Yanzu wannan ma zan sawa, ina da wannan keke ko mashin mai taya hudun nan, yanzu mai yayi tsada, zan cire injin ɗin in sa masa wannan, shi ma ya dinga tafiya da caji. Don haka wannan duka ana kiransu direct drive ko kuma gearless, ba su da giya. Wannan shi ake cewa mota mai giya. Bayan motor type kuma muka ce akwai me wanda zai ƙara keke daraja, throttle ko kuma pass. Kamar yadda muka faɗa, wannan keken pass ne, bai da throttle. Kawai pass ɗin ma'anansa pedal assist system. Pedal shine kamar throttle nasa, kana haka kawai zai dinga gudu, ba bai da abin da zaka murɗa haka. Tukawan kafan ka ɗin shine menene? Totur nasa. In ka sayi irin wannan ka zo ka ce a mayar ma mai totur, sai ka canza abubuwa da yawa wanda bai sani ba za a sayar mar haka, ko a Katino zai siya ko a Legas za a ce ka je mai gyara in ya sa ma totur shikenan, ba dama ka sa masa totur, ba zai yi ba. Yanzu gashi kamar wannan an yi sa da yake na zamani ne da abu biyu, akwai totur, akwai kuma akwai pedal assist ɗin, abu biyu duka akwai a jikinsa. Bari mu nuna sauran, na bar mukullin shi. Idan muka yi wannan za mu kunna mu ga duka biyu. Mai throttle shine mai za ka ga, ga throttle ɗin. Wannan totur ɗin ba na asali ba ne, ga totur na asali da muka sani kamar na mashin throttle, amma shi ba cable ba ne, mayen ƙarfe ne, wanda bai sani ba zai murɗa sai ya je ya ɓata ko ya karya. Throttle na asali. Akwai kuma za a ce thumb, thumb wannan da wannan yatsan za ka yi throttle ne, amma kuma na me? Na thumb, wanda za ka yi amfani da yatsa, kai ba ruwanka da murɗa nan sai dai me. Akwai kuma half twist, wanda shi ma haka, wannan ba duka ba ne, rabin rabin nan haka zai dinga yi half.
Akwai full, wancan shine full, za ka riƙe gaba ɗaya, wannan half. Yanayin shine ire-iren throttle. Sai wannan ma gashi nan thumb ne, duka wannan me thumb. Ko da wajen ƙarami ne za ka sa wannan, za ka yi amfani da su. Bayan throttle muka ce akwai PAS, personal assist. Yanzu wannan keken yana da duka biyu, ko da a ce ɗaya ya lalace ɗaya yana yi. Me tota abin nan ɗin gashi nan, wannan abin ka zo ka duba. Wannan abin da a jikin e-bike za ka ga wani waya a jikin pedal ya shiga cikin wannan, shine asali wannan personal a pedal assist ko kuma a ce PAS ɗin. Duk wani e-bike za ka ga in dai na zamani ne akwai. Wanda ba sani ba, masu gyara in suka je sai su tsinka masu bari, ko a ce ba san amfanin shi ba, ko kuma lokacin da aka je aka sayi controller aka saka bai san inda zai sa wayan ba. Kowane irin controller akwai yawanci wayansa, sai a tsinka a bari, an cuci keken. Yanzu haka misali na je wani waje, ko batir ɗina ɗin ya yi abin nan kaɗan, ko kuma ba na so in ta riƙe da hannu, ko na ɗauki wani abu, za ka ga yawanci akwai tauri, keken yana da nauyi. To amma da yake wannan yana, ku duba, yana da PAS ɗin, daga na yi in ya ji ƙanshin mayan ƙarfen shikenan, sai ka ga ya fara da kansa. Daga na taɓa kaɗan kawai shikenan. Ko da wajen na ɗauki wani abu a hannuna, ko da na yi wani abu, in na taɓa na bar shi, shi ɗaya zai ta yi kawai. Matukar yana jin mayan ƙarfen a nan, za ku ga ba nauyi ko kaɗan. Ko yaro ƙarami ka bawa, kawai daga ya ji an tuka wannan kawai zai ce yanzu ana so ne in tafi. Kaɗan kawai kana taɓawa, shine amfanin wannan ɗin. Yanzu bari ku ga in na kashe, in na kashe za ka ga tauri. Yanzu za ka ga tauri, baya sauri. Kuma ina kunnawa misali, za ka ji har zai riga hannuna. Yana jin mayan ƙarfen shikenan, gashi yana jin mayan ƙarfen ba zai wannan ba. Ko da wani waje na je haka, idan zan hau tudu ba na so ya janye batir ɗina, sai in haɗa da na ƙafa da na hannu, sai in daɗe ina wannan. Wannan shi ake cewa pedal assist. To wani ɗin bai da wannan, sai wannan kawai. Wannan kuma fa yana da duka biyu. Abu na gaba kuma sai muka ce batir quality. Batir quality, kamar yadda muka faɗa, yanzu batir nan ma yana da quality, lithium lead acid, amma kuma ba zai daɗe sosai ba. In ka sayi keken, da wuya ka yi amfani da shi shekara ɗaya mai kyau sai ka nemi canji. Don menene? Lead acid ne. Wannan ma lead acid ne na kasuwa, shi kam da wuya ya yi maka wata 5 za ka ga kana neman canji. Me yasa? Kuma ga nauyi. Wannan guda uku ake sa wa kekunan nan duka, ƙwaya uku, wani keken ƙwaya huɗu. In ka sa ƙwaya huɗu, ɗaga shi ma zai zama ma aiki. Don kowane ɗaya kilo nawa? Ko ba a rubuta a jikin nan ba. Kowane ɗaya yana da nauyi sosai. Akwai batir kuma kamar yadda na faɗa, lithium abin nan, nickel cadmium, shi ma irin na da baya riƙewa, sannan akwai nauyi. Akwai lithium polymer, shi ma life cycle nashi baya daɗewa sosai. Yanzu wanne ne muke amfani da shi? Lithium ion, kuma shine mai quality na Samsung. Gashi yanzu na sa masa wannan, saura in sa mar BMS nasa kawai. Zan ɗauka socket ne in soka, na wani ne zai zo ya karɓa yanzu nan da la'asar muka ce. Yanzu na gama aikinsa, saura in sa wannan ɗin kawai in basa. Cell na Samsung ne kuma original, wanda za ka yi shekara 5, 6 kana hawa keken ba ruwanka. Wannan kuma shine lithium phosphate ko kuma LiFePO4 ko LiPo4, duk ana faɗa LiFePO4 ko kuma lithium phosphate. Wannan kuma ya fi wannan daɗewa. Wannan in ya kai shekara, muke ce shekara 6 ko 7, wannan sai ya kai shekara 10 kana amfani da shi. Wannan kuma in yayi overcharge, wata ran ya zo da hatsari yana gobara, zai kama da wuta. Wannan kuma baya gobara da garaje. Shi wannan sai dai ya lalace ko sai dai ya kumbura. Wannan yana da hatsari. Kwalitin batir ɗin, keken da za a sayar ma da batir ɗin nan a ciki, misali in aka ce ma ₦50,000 saboda wannan ne a ciki, in ka samu keke mai wannan za a ce ma 100,000.
Me yasa? Saboda quality batir ɗin zai ƙara masa daraja. Abu na gaba, batir capacity. Me capacity? Muka ce yanzu wannan guda uku uku muka haɗa, capacity sa ɗin 7 amp ne, 7 amp. Amma wannan fa cell takwas takwas ne a ciki, capacity sa 20 amp. To amma duk zai tafi da keken, na cire na sa wannan ma normal zai tafi, na ciki ma zai tafi, amma wannan zai daɗe kana hawa bai nemi caji ba saboda capacity sa 20 amp. Wannan fa 7 amp. Ko hanya za ku ɗauka kuna tafiya, wannan batir nasa sai ya ƙare, wannan ya je ya barka har ya je inda zai dawo saboda capacity kaɗan ne. Wannan kuma fa 10 amp, guda uku uku, kowanne 3.5, 10 da rabi. Wannan na cikin nan fa 20. To capacity in yayi yawa, tsadan keken ma zai yi yawa. Abu na 10 muka ce range. Range muka ce ba ka buƙatan sai an tsaya an maka wannan da yawa, gwargwadon nauyi da keken yake ɗauka. Yanzu kamar keken nan, nauyin da zai ɗauka muka ce 350 abin nan nasa. Idan na sa mar batir ɗin da misali zai kai a wannan, in na sa zai kai ni misali kilomita 30. Idan na cire na sa a wannan sai ya ƙare a kilomita 20. Me yasa? Wannan motansa ɗin 250 ne, 250 watt. Gudunsa bai kai wannan ba, ɗaukan nauyinsa bai kai wannan ba. Wannan motansa ba 350. A nan wajen zai kai kilomita 30. Idan na sa a nan kuma kilomita 20. In na sa wani ba mamaki kilomita 15. Range ɗin ba zai yi ka faɗa mutum ba, dole sai an hau, dole sai an gwada, dole sai da wasu abubuwa. Idan kamar ni yanzu a nauyina in na hau wannan zan je kilomita 30 ko 40. Wani wanda ya fi ni nauyi in ya zo ya hau kuma sai ya ƙare a kilomita 20. Wanda bai kai ni nauyi ba in ya hau kuma zai kai sa kilomita 50. In ina tafiya a kan kwalta zai daɗe, in kuma ina tafiya a cikin ƙasa ko ina goyo ko ina ɗaukan kaya ba zai daɗe ba. Don haka muka ce abin nan ɗin da range shi ba zai yiwu ka faɗa mutum ka ce ai wannan zai je nan da waje kaza. Kamar waya ne, zan sayarwa mutum wayan nan, in mutum ɗan ƙauye ne, ni kuma ɗan ƙauye ne ko ni azzalumi ne, sai in ce ai wayan nan shi zai yi kwana 2, ko kuma in ce batir nasa ai yana wuni ya kwana. To in na faɗi haka ni maƙaryaci ne ko ni azzalumi ne, wanda zai siya kuma na nuna shi jahili ne. Ba zai yiwu in faɗa ba. Yanzu ni kullum data na a kunne ina browsing, batir ɗina tuni zai shanye. Ban isa in wuni ban sa a caji ba saboda me? Kullum a kunne ina cikin intanet, ina wannan, ina ayyuka. Wanda yake kallon fim batir nasa tafiyansa daban, mai jin waƙa, wanda yake kure volume, duk batir nasu daban gwargwadon zafin da yake yi. Ko da batir ɗin capacity iri ɗaya ne, yanayin aikin da suke yi zai sa ya bambanta. Don haka duk wanda ya ce ma batir ɗin waya ko batir ɗin wannan keken ai zai kai kaza, to wannan ya yi maka kuskure, ko dai jahili ne ko dai azzalumi ne. Ba zai yiwu ka faɗa mutum ba sai da abubuwa da yawa. Yaya nauyinka, yaya yanayin anguwanku, a cikin ƙasa kake tafiya ko akan kwalta, kana ɗaukan kaya mai nauyi ko baka ɗauka, wajenku yana da tudu ne ko kwari ne ko flat ne, duk sai ka bi kafin ka faɗa mutum. To wayannan shine a taƙaice na ce zan zo in yi takaddansu kamar yadda muka yi na sola. Wayannan abubuwan da muka yi na jiya muka nuna, wannan mid drive motor, amma ba mai tafiya ba ne, mai taimakawa ne. Wannan fa gashi nan hub ne kuma na baya ne, za a ce ma rear hub, na baya ne, akwai front. Wannan na bayan shi kuma menene? Watt 250 ne. Wannan fa shi ma na baya watt 350. Wannan fa shi ma kawai wannan construction ne shi kawai muka yi, nan gaba za mu ɗaura batir kamar yadda na faɗa watt 250. Da zan samu mai watt 500 zan ɗaura, da zan samu mai watt 1000 ma zan ɗaura, ta yadda kamar jega za ka yi ta ɗaukan kaya. Amma yanzu wannan sai dai in hau in goyi mutum ɗaya, hakan ma in na je wani waje dole zan sha wahala saboda watt ɗin kaɗan ne. Wannan fa shi ma watt 250, amma kuma na gaba ne saboda ba zai wannan sosai ba. Wayannan su ne a taƙaice. Ba mamaki za ku ga ana ta kawowa muna gyarawa. Idan baka san wayannan sirrikan ba, ko dai ba za ka gyara shi mai kyau ba, ko dai ka ɓata. Me yasa za ku ga ana ta kawowa muna gyarawa? Sanin irin wayannan sirrin. Idan ka koya, kai ma za ka zo daga baya in tafiya ta yi tafiya, ba mamaki ko da ba gyara za ka yi ka samu kuɗi ba a karan kanka naka kawai. Shi yasa yanzu duk inda za mu je za ka ga ba mu da matsala, don muna da abin hawa da yawa.
Ka ɗauki wannan, ka ɗauki, don ba ma son ɓata lokaci, kana kan yara, kana karatu, kowanne za ka taɓa ka hau. Idan ba na so in saya mai, kawai in na yi cajin wannan zan hau. Idan ina da mai, in hau mai mai. Idan wajen ƙarami ne babu wannan ma zan hau wanda za ka tura da kafa. Wannan kuma dama yanzu mun yi sa da biyu duka. Za ka tuka da kafa kuma za ka yi caji. Nan gaba zan ɗaura mar inji ya zama 3 in 1. Za ka tada inji, za ka tura da kafa, za ka yi cajinsa ka tafi. Idan ka koya zai amfane ka watan wata rana. Me yasa ake kawo mana gyaran nan? Ba gyara muke ba ai asali, amma nawa da nake hawa wannan in ya gani sai ya kawo. A ina kuma za ka koyi gyaran a naka da irin wayannan abubuwan da ake faɗa ma yanzu za ka ga kusan kullum in tafiya ta yi tafiya, karatun ma ba mamaki sai dai mu dinga yin namu na kanmu, amma mu tsaya mu ɓata lokaci a kanku zai zama ba zai yi ba, saboda in dai wayannan abubuwan sun wuce gabanmu. To ga su nan duka mun riga mun faɗa, sai Allah ya kai mu in mun rubuta takardansa za mu zo mu karanta shi ma. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.